أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da ci gaban fassarar mafarkin azumi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki sai ya ga ya kai azumin wata, yana azumin wata 2 da ake yi don kaffara. Wanda ya ga yana irin wannan azumi na kaffara, to hakan yana nuni da zai yi wani rashin lafiya, kuma zai yi tuba ga barin ayyukan da yake aikatawa na saɓo, ya tuba zuwa ga Allah insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ya kai azumin watan Ramadan, ga shi a lokacin shan ruwa, wato da yamma kenan sanda rana ta faɗi, ga shi nan yana shan ruwa. To hakan yana nuni da shi mai mafarkin yana akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan sau da yawa hakan yana nuni da zai yi wata tafiya wacce tafiya ce ta ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan shi yin azumi a mafarki irin wanda ba a sani ba, mutum kawai ya ga yana azumi amma bai sani ba shin na Ramadana ne ko kuwa a'a na taɗawu'i ne ko na kaffara ne. To wannan tunda bai sani ba, azumi kawai ya ga yana yi, to hakan zai kasance garkuwa ne a gare shi ga barin ainihin maƙiya. Sannan kuma zai kasance tsaruwa ne a gare shi da kuma ga barin ainihin cutarwa. Yawwa. Sannan sau da yawa shi azumi yana nuni da ainihin farin ciki da murna. Sannan sau da yawa yana nuni da ikhlasi ga Allah a cikin aikace-aikace da kuma cikin ayyukan zantuka na mutum. Su kuma ainihin azumin Litini da Alhamis a mafarki suna da ma'anar dalilin saduwar zumunta da kuma ainihin soyayya da haɗuwar auren zumunci. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga gashi nan a watan azumi, to mafarkinsa yana nuni da ainihin ingancin addininsa da kuma fitarsa daga cikin ainihin ƙunci da damuwa da samun sauƙi daga cutuka da kuma ainihin biyan basussuka idan ana bin sa insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana ramakon azumin watan Ramadan, to watan Ramadan yana ramakon azumin watan Ramadan, to hakan yana nuni da zai yi wata rashin lafiya. Idan kuma mutum sai ya ga yana yi mafarki ya ga yana azumin taɗawu'i, to shi kuma wannan yana nuni da shi mai mafarkin gaba ɗaya a wannan shekara ba zai yi rashin lafiya ba insha Allahu. Allah ya sa mu dace, kuma Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A fassara kenan daga ainihin littafin Ta'dilul Anam fi Tafsiril Ahlam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.